Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki. Na bakwai.
Yau muna kashi na bakwai, alaramma.
Insha Allah.
Kamar yadda muka ce, tunda gurɓatattun hadisai da muke cewa waɗannan hadisan sun saɓawa ayoyin Alƙur'ani, ba annabi ne ya faɗa ba, sai kuka ce a'a, fassara Ƙur'ani suka zo suna yi. Sai muka ce yanzu waɗannan hadisan da muke tsamowa muna cewa gurɓatattu ne, sun taɓa mutuncin manzon Allah, sai ku ce a'a, wai fassara Ƙur'ani suka zo. Sai muka ce to tunda haka ne, za mu kawo hadisi guda 100, kowane hadisi mu nuna muku ayar da ya karyata, ya ci karo da wannan ayar.
Gaskiya ne.
Sannan ku kuma tunda kun ce kowane hadisi in dai yana cikin wannan littattafan naku da kuka gunka kuka ce mai kyau ne, kuka ce to fassara Qur'ani yake yi, sai muka ce to ku kawo ayar da wannan hadisin ya fassara.
Kwarai ko.
Yau za mu shiga cikin Sunan Turmuzi, hadisi na 3040.
To.
Shi abin da ya faru a hadisin, alrama miƙo Sunan Turmuzi. Abin da ya faru a hadisin, wai cewa akai akwai wata daga cikin matan manzon Allah ana ce mata Saudatu. Ita ce ta ga alama kau da kai, manzon Allah ya kau da kai dangane da ita.
To.
To ganin ya kau da kai, ya hita daga cikin lamarinta misali, to sai ta ji tsoron manzon Allah zai sake ta ne. Sai ta roƙi manzon Allah, ta ce manzon Allah, kakka sake ni, don haka kwana na duk da kwana na ya zo na yafe ma Aisha kwanan gaba ɗayan kwanaki na, ka koma wurin Aisha, amma ni ban so ka sake ni. Kawai sai manzon Allah waye yadda da hakan. Gabaki ɗayan kwanakinta gabaki ɗaya da kisa mai da wurin Aisha. Sai ya ci gaba da zama da ita haka. Kuma ga Qur'ani can yana ce maka kul fala tamilu kullal maili, kar ku yadda ku karkata ku koma wurin wata, ya zama kun ƙyale wata.
Gaskiya ne.
Wai akan wannan ne ma sai aka ce to wai aya ta sauka an ce fala juna alaima an yasalaha bainahuma sulhan, saboda haka wai wannan a matsayin sulhu ne, gani tai da ya sake ta gara ta ɗauki kwanakin nata duka ta ba Aisha. To aure ne ake, me ake yi kenan?
Kwarai ko.
Hmm?
Wai ne
Kuma manzon Allah dole mun yadda shine shugaban adalai na duk duniya.
Ƙwarai ko.
Dukkan adalan duniya manzon Allah limamin su ne. To yanzu a adalci irin na manzon Allah shine zaka ce cikin matan shi kawai ya hita batun wata, sai ta ji tsoron cewa sakin ta zai yi, sai ya ce mata, sai ta roƙe shi ta ce dan Allah kakka sake ni, amma kwanaki na duka a ɗauka a ba Aisha. Hmm? Mu shiga mu karanta cikin Sunan Turmuzi din, alramma.
Na'am.
Ga Sunan Turmuzi, wato hadisi na 3040. An Ibn Abbasin qal, yace khashiyat Saudatu, daga Ibnu Abbas yace Saudatu ta ji tsoro an yi tsallika hannabiyu sallallahu alaihi wasallam, don manzon Allah kada ya sake ta, saboda irin ta ga ya kauda mata kai. Faƙalar, sai ta ce la tuɗalliqni, kar ka sake ni manzon Allah, wamsikni, ka riƙe ni, waje ali yaumi li Aisha, amma duk kwana na a ɗauka a ba Aisha. Fa fa'ala, sai ko manzon Allah kawai ya aikata hakan. Shike ne ya ɗauki kwanakin ta ya maida ma Aisha. Wai fa nazalat, wai sai aya ta sauka ta ce fala junaha alaihima an yasalaha bainahuma sulhan, a wata kira an yusliha bainahuma sulhan. Kadiba wannan aya yadda aka sato ta, bata da alaka da wannan labarin.
Ƙwarai ko.
Can Suratul Nisa'i ne fa ake labarin ma'aurata, aka yi magana cewa in an samu wani saɓani to a zan na ai sulhu, wa sulhu khairun, in an yi sulhun kuma a ci gaba da aure. In kuma abun ya ƙi, sai aka ce in ya tafarraka can gaban karatu yughni Allahu kullum min sa'ati, aka ce in zama ya ƙi wa kuma sai a rabu. To wannan kuma asalin aure sai gashi dungurin sai aka ce to wai kwanakin a ɗauka a ba Aisha. To wannan ƙaryata Qur'ani ne, dan Allah ce walan tastadi'u
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Wannan cin mutuncin manzon Allah ne. Yanzu kana nufin shi manzon Allah tsakanin shi da ita wannan mata tashi Saudatu, kawai da ya ji bai ra'ayinta, ko da ta bada kwanakinta ta ce a ɗauka ba Aisha, shikenan sai ya natsu ya ci gaba da zama da ita. Eh?
Gaskiya ne.
Ai wannan sai dai kai. Amma manzon Allah karamcin shi a ce kawai dama wannan mu'amala ce kaɗai tsinke dalilin kawai ya daina sha'awar ta ne tunda aka ce wannan kwanakin a riƙa ba Aisha, shikenan sai ya natsu ya zanna da ita.
To.
Haba malam, haba.
An yi son kai.
Don Allah ka kalli wannan abun. Sai Allah ya ce walan tastadi'u, ba ku iyawa, an ta'dilu bainan nisa'i, ku daidaita tsakanin mata a cikin zuciyarku. Ka ji a zuciyarka dukkan matar da kake aure, ka ji adadin so ɗaya ne tsakaninsu ta kowane ɓangare, kuma sun zama iri ɗaya ne. Saboda dole akwai bambanci, wata Ɓangaren lafazi akwai bambanci.
Ƙwarai.
Wata ɓangaren idan wani abu ya ɓata maka rai, ta san yadda za ta lallashe ka, ba iri ɗaya ba ne. Wata kuma in tana da buƙatuwa ta wani abu, ba za ta yi ma hushi ba, za ta nuna maka tana da wannan buƙatar kaza, kila wani buƙata ya kama, kila na iyayenta ne ko buƙatar kanta, idan ba kai ba, ba za ta yi hushi ba.
Gaskiya ne.
Wata kuma za ta haƙura amma za ta yi ma hushi. To duka irin waɗannan sai aka ce to ba za ka tattara mata ka ji a zuci ɗabi'unsu da halayensu da komai nasu ya zo ma iri ɗaya ba. Allah ce baka iya.
Ƙwarai ko.
Amma me Qur'ani ya ce maka? Sai ya ce maka fala tamilu kullal maili, kakku karkata dukkan karkata, fatazaruha, ku bar ita waccan kalmar allaka kamar ratayayyen abu mara amfani. Kenan irin yadda aka yi masaudatin kenan, an batta ba a kwanan aure da ita. Sai Allah ce kar ku yadda ku yi haka nan. To yanzu manzon Allah da ya kawo wannan aya ya koya mana mu yi aiki da ita, shi zaka ce ya ɗauki kwanakin Saudatun duka ya ba Aisha, Aisha ita ta ba da ta ce shikenan ya ba Saudatu? A'a, ya ɗauki kwanakin Saudatu ya ba Aisha. Kuma Allah ce wa ashiruhunna.
وعاشروهن بالمعروف.
Allah ce wa ashiruhunna, ku yi zamantakewa da mata bil ma'rufi, da kyautatawa. Yanzu wannan shine kyautatawa? Hmm? Ku ji hadisin nan, khashiyat Saudatu an yi tsallika annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ta ji tsoron annabi ya sake ta saboda irin yadda ta ga ya kauda mata kai, ta hita zuciyar shi. To ganin haka sai ta ce haba manzon Allah. Faƙalar sai ta ce la tudalliqni, kakka sake ni.
Yo.
Wamsikni, ka riƙe ni, ka riƙe ni, ka ci gaba da aure na. Amma waje ali yaumi li Aisha, rana ta duk da kwana na ba Aisha. Shikenan fa fa'ala, wai sai ya aikata hakan shikenan. Dan Allah da ana yi ku kalli wannan karatun. Allah ya ce su mata ɗin nan walahunna mislul lazi
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Allah ya ce yadda aka ce mata su kyautatawa maza, to haka su ma mata suna da wannan haƙƙin, ku maza kuma ku kyautata masu. Yanzu shi wannan shine kyautatawa? Eh?
A'a.
Kuma shi manzon Allah ba wai maganan matan shi ba, dukkan al'umma shi ma maza da mata, Allah mai girma ɗaukaka ya ce annabi Allah ya ce duka ka yi masu adalci, wa qul amantu bima
وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم.
Yau a tafsiri kuma muka karanta wannan aya. Wa qul, ka ce amantu, nayi imani, bima anzalallahu min kitabin, da abin da Allah ya saukar na littafi na Qur'ani. Ya ce kuma wa umirtu, an yi man umarni, li a'adila bainakum, in yi adalci a tsakaninku.
Ƙwarai ko.
Yanzu wannan shine adalcin kenan? Saboda haka da ka kalli wannan hadisin ka san cewa ya ƙaryata waɗannan ayoyin.
Gaskiya ne.
Amma ku kuma yanzu tun da kuka ce waɗannan hadisan ƙazami da muke kawowa wai gaske ne sun zo fassara aya, har kuna cewa yanzu ba mu yadda da fassarar manzon Allah ba, saboda haka muke yin fassara da kanmu, saurara ka ji. To tun da ka ce waɗannan hadisan fassara aya suke, yanzu wannan hadisin na Turmuzi, hadisi na 340, gaya mana wace aya ya fassara a Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ayar da gata ma ta falajina alaihi ma an yasalaha ɗin nan bainahuma sulhan, aw ta kira an yusliha bainahuma sulhan, wai sai aka sato wannan aya wai ana so a jona ma hadisi. Saboda haka ƙarya ne, shiri ne.
Gaskiya ne.
Wannan shirin na yau kashi 7 ya ƙare, sai wata mangare mai zaman kanta.
Na.
Alaramma, wuta ta yi wuta.
Subhanallah.
Wato irin waɗanda suke wa'azi da na zafin kai suna cewa wai ɗan bidi'a, wai da ahalis sunna da ɗan bidi'a wai mutumin kirki. Ka san wanda suke cewa ɗan bidi'a? Duk wanda bai yin ƙungiyar su ta ƙarya sunna. To wai gara a samu mutum ne mai ƙarya sunna amma mashayin giya, yana zina, yana kowane irin laifi. To yanzu sun fara gyara kalamansu. Wa'azi ya kai wa'azi, tafiya ta tafiya. Dama mu fatan mu kenan a gyara. In an gyara ai ta ƙare.
Gaskiya ne.
Fatan mu a gyara.
Gaskiya ne.
Ba muna yi mu ba kowa haushi ba, in an gyara ta ƙare. Saurari wa'azinsa wancan karon dai ba za ku mance shi ba, bari ku ji shi. Bismillah.
Lalataccen ahlus sunna ya fi gyararren ɗan biɗa. Ma'ana ahlus sunnan da ya sha giya amma yana kan tauhidi, yana son Allah, yana son manzon Allah, ya fi ɗan biɗan da baya bin sunna kuma yana kwana sallah yana wuni azumi.
Kun fahimce shi ko? Kaga yan ɗariƙa su ne farkon da suke ce ma yan biɗa. To a wurin su wai da ɗan ɗariƙa Mai yin la ilaha illallah nan fa, mahaddacin Qur'anin nan, mai yin zikiri, mai hailala, mai zikirin juma'a, wai da shi sai ya ce gara lalataccen ahalin suna mai shan giya, mai kowane irin laifi, kawai saboda baka ƙungiyarsu. To yanzu da wuta ta yi wuta, alhamdulillah sun fara gyara kalamai. Bari ku ji bayanan yanzu kuma sabbin bayani. Wannan tsohon alkawari ne, ga sabon alkawari. Bismillah.
Yanzu fa muka ɗauki abin da duk muke gaya wa juna fa, in Allah da zai karɓi magana kowa daga cikin, wallahi da ba musulmi a duniya. A to waɗannan sun ce 'yan ɗariƙa shirka suke, 'yan ɗariƙa sun ce waɗannan maƙiyan annabi ne. To da mai shirka da maƙiyan annabi, ka gaya min wanda zai je gaban Allah a matsayin musulmi. To wa bai kafirta kowa ba? Isa nake mamakin wani ya ce an kafirta shi. An kowa da za a ɗauki maganarsa, to kowa ya kafirta kowa. Dan ka ce mutum maƙiyin annabi, ka kafirta shi da ƙari. Domin duk maƙiyin annabi kafiri ne, kuma a cikin kafiran ma ba dukansu ne suke ƙin annabi ba. Kama za ka kalli musulmi ɗan uwanka saboda kuna da saɓani ka ce masa maƙiyin annabi, maƙiyi fa. Kai kuma saboda mutum ya yi abu na gane ka ce mushriki ne, shirka fa. Idan ka ce mutum mushriki fa baka da hujja, to fa kai ne mushrikin. Don wanda ka ce ma mushriki, ka ƙwace masa musulunci, ka ƙwace masa imani, ka ƙwace masa sallah da zakka da haji, ka fitar da shi daga musulunci, ka shigar da shi kafirci, ka hana a yi wanka, a yi masa sallah, a binne shi, a yi masa jana'iza, a raba gadansa, a yi masa addu'a, duk ka kore. Shi ne mushriki ai. Duk ba mushriki wannan. Ka hana shi shiga Maka da Madina ma. Domin innamal mushrikuna fala yaqrabul masjid al-haram bada. To yanzu dan Allah, kalmar da take wurin hukunce hukunce ya kamata a faɗe ta da wasa. Kafin ka ce wa mutum mushriki, ka yi bincike sosai, ka nutsu. Haka kafin ka ce wa mutum makiyin annabi, kai bincike. Idan ka ce wa mutum mushriki ba mushrikin ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin kanka zai dawo. Wanda ya ce ma dan uwansa kafiri kuma ba kafirin ba ne, Annabi ce sai ta koma kansa, sai ka san yadda za ka yi da ita. Wanda ya ce wa mutum makiyin annabi kuma ƙarya yake, ba makiyin annabi ba ne, shi shine makiyin annabi, sai ya je a gaban alkiyama, ranar alkiyama. Saboda ka masa ƙazafi, ka ƙwace masa babban ni'ima. Ba da za kuna saɓani da mutum ka kalle ka ce masa maki. Ina jin zafin kalmar nan, ka ce wa mutum wai makiyin annabi, kuma ka ga mutum yana ta ƙoƙari sai an bi annabi, kuma ka ce ma makiyin annabi, shi kuma yana son annabi, ka ce masa mushriki. Waɗannan kalmomin guda biyu kun sani ana faɗa ko? Yawwa. To wanne ne yake da daɗin faɗa? To duk gaskiya ne? Duk mai ɗariƙa mushriki ne? Duk ɗan izala maƙiyin annabi ne? To wanne ne gaskiya ce? Kai, wannan hatsari, ana cikin hatsari. Allah to yanzu kaga kenan inda za a ce eh to abin da yan izala suka faɗa gaskiya ne akan yan ɗariƙa mushrikai ne, abin da yan ɗariƙa suka faɗa kan izala gaskiya ne, maƙiyan annabi ne, to ina musulmi ya rage kuma a duniya? Ba musulmi. Dan Allah ya kamata mu yi wasa da kalmomin nan biyu. Kuma abin sai kuma a haɗa a runguma juna, a ci tare, a sha tare, a yi sallah tare. Kuma yan koma majalisin sai ce waɗannan mushrikai ne, wannan ya koma majalisin sai ce waɗannan makiya annabi ne. Kuma akwai mahaɗa. Da gwamna ya ce a zo duk za a zo, da shugaban ƙasa ya ce a zo duk za a zo. Mu daina wasa da waɗannan kalmomin guda biyu, wallahi dai ina ganin hatsarin su.
To yanzu don Allah da haka suke wa'azin nan, wa za mu mangara?
Babu. Babu.
Ka rantse da Allah ba shi yawancan wa'azin na tsohon alkawari ba.
Ya gyara.
Dan Allah yanzu ya gyara wannan ko bai gyara ba?
Ya gyara.
Allah ya saka mashi da alkhairi. To wallahi za mu daina mangara in dai duk za ku bi ku gyaggyara. Tunda kun ji tsohuwar kalmar da ta da, kun ji ta, ku ji yanda ya ce da.
Lalataccen ahlus sunna ya fi gyararren dan bid'a. Ma'ana ahlus sunnan da ya sha giya amma yana kan tauhidi, yana son Allah, yana son manzon Allah, ya fi dan bid'an da baya bin sunna kuma yana kwana sallah yana wuni azumi.
To waɗannan kalaman su suka sa muka mangare ka can baya.
Amma yanzu tun da ka gyara, Allah saka maka da alkhairi. Muna son kuma dukkan sauran malamai duka su gyara. Kuma daidai ne mu kanmu daga cikin abubuwan da kuke gaya mana na nasihohi, duk abin da muka ga kurakure ne, mu ma kun ga muna gyarawa. To kuma duk abin da muka mangare ku muka ce ba daidai ba ne, ku gyara.
Gaskiya ne.
Sai a seti sai ka ga mun gama wa'azin nan sululu kawai, an tashi ba mu mangare kowa ba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan kaga ai ya gyara. Da haka inda ya tafi a haka, to ba da za a ƙara mangare shi.
Ƙwarai ko.
Sai dai in ana cikin tafiya kuma ya sabka shoulder, to wannan ko za mu mangare shi, tunda kaga ya san gaskiya ai.
Ƙwarai ko.
Kuma haka ba?
Ya san gaskiya.
Saboda haka kenan dukkan malaman da za su ci gaba da gyarawa haka, wallahi komi sun zai ci gaba da tafiya. Sannan alramma, cikin shirin da muka yi jiya na shida, ga fili ga mai doki, wato na shida da muka yi jiya, akwai wata tambaya cikin shi da ya kamata mu yi.
Na.
Hadisin da muka karanta ai na cikin Sunan Turmuzi ne da Nasa'i ya kawo shi. Ayyama mar'atin istadarat, ya ce
Famarat ala
famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fa hiya zaniya. Shine duk wata mata, shine ayyama mar'atin istadarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha, ya ce fa hiya zaniya. Wai duk matar da ta sa turare ta wuce ta wurin mutane suka ji kanshinta, to sa zama mazinaciya. To tambayar da na mance ban yi ba a jiya, ka san suna da hukuncin su, suka ce idan mata aure ta yi zina, suka ce hukuncin kisa ne, jefewa ake.
Ƙwarai ko.
Shi ba mabulala ba.
Haka ne.
To yanzu tunda in ta zo wucewa ma kuma cikin waɗanda suka ji ƙanshin nan za a samu wanda shi kuma ya yi aure.
Shi ma ya aure ba.
Ko ba gane ba?
Sai jifa.
Sun yi zina kenan, kenan hukuncin kisa ne gaba ɗaya ya wuce.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu ku gaya mani kuma wanda bai taɓa wucewa ya ji mata aure ta sa turare suka yi kiliya wani wuri, ko bakin asibiti ko kasuwa ko wani wuri ba. Yanzu duka mu matattu ne, hukuncin kisa ya hau mu kenan.
Haka yake.
Da mu da matan. Eh?
Haka yake.
Jiya aka karanta wannan, ai ina ga ba ku manci hadisin ba, bari mu sa su su karanta shi. Bari mu sa su su karanta shi. Hadisin jiyan, alaramma.
Ayyi mamra'atin.
Bari a sanya shi.
Duk matar da za ta fita daga gidan mijinta ta fesa turare, ki ji da kyau da ke nake. Duk wacce ta za ta fita ta fesa turare saboda a ji ƙanshinta, mazinaciya ne, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Duk fa matar da ta sa turare ta fita daga gidan manzon Allah ya ce mazinaciya ce. Wallahi da nassin hadisi ya manzon Allah ya fita. Hukuncin ta za a rubuta mata hukuncin kamar tana zina.
Da budurwa da bazawara da mata aure duka su sa turare su fita waje da shi bai kamata ba. Ayi mamra'atin, kowace mace wacce ta fesa turare, famarrat ala qaumi, ta wuce ta kusa da wasu mutane, da yajidu rihaha, dan su ji kamshin turaren, fa hiya zaniya, wannan hukuncin ta kamar mai zina ce ko karo.
Manzo Allah ya ce duk matar da ta sanya turare ta wuce wasu mazaje wai don su ji kanshinta, ko da ta sa ba don su ji kanshin ba, to wannan mata mazinaciya ce. Ana cewa za a rubuta mata laifi na mazinaciya kenan.
To ku lura, kaga ayyama mar'atin, kowace mace, su ma sun maimaita suka ce ko budurwa ko bazaura ko mata aure. To shine nike magana yanzu. Shi yanzu kaga da ai matan aure dama sun ce a hukuncin su, ka san cewa suka yi hukuncin kisa ne.
Ƙwarai ko.
Ko za a jehe mutum ne. To shi ma da kai da ita duk kuna da aure, ka ji wannan kashi, hukuncin kisa ya huku kenan.
Haka yake.
A littafin su. Yanzu ya zama duk gawawaki ne muke yawo kenan, tunda duk muna jin kanshin in dai ka je zaka je asibiti ko kasuwa ko wani biki, dole sai ka ji wannan kanshin wata mata aure ta sa.
Dole ne.
Ashe hukuncin mahaukata ne, kaga ƙarya ne kenan. Lokaci ya mana halin sa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.